الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da yau sha nawa ne, 16 ne ko bakwai? 16 ko 17 ga watan Zulhijja, wata na 12 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan uku shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba dai, babin da muka tsaya a kansa na ƙarshe shine babul ila'i wa zihari wal kafara. Yau kuma za mu tashi babul li'ani. Wannan kuma shine darasi na 93. Babul li'ani, babi da yake magana dangane da abin da ake kira da suna li'ani. Wato lafazin al-li'an ya akan ce al-li'an da yawa lamun kasra, haka kuma akan ce al-ilti'an, ha kuma akan ce al-mula'ana, ko al-li'an ko al-ilti'an ko al-mula'ana, dukkanin su dai ma'anar su ɗaya a larabci. Ta fuskar shari'a shi lafazin li'ani shine mutum ya jefi matarsa da cewa ta yi zina, ita kuma ta yi inkari. Bayan ta yi inkari ya yi rantsuwa guda huɗu a jere, yana cewa wallahi tallahi abin da na faɗa na cewa ta aiwatar da zina gaske nake yi. Cikon na biyar ya ce la'antar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya ya mata. To wannan shi da abin da ake kira da suna li'ani. Mutum ya zargi matarsa da cewa ta yi alfasha, ita ta yi inkari. Amma idan ya ce ta yi alfasha ba ta yi inkari ba, ta ce eh na yi, ai ba wani maganar li'ani kuma yanzu, sai maganar haddi. Ko kuma a ya ce ta yi alfasha, ta ce ban yi ba, aka ce zo ka rantse, kuma ya ki rantsewa, yanzu ba maganar li'ani ba ke kenan, ya yi mata kasafi, sai a masa bulala. Ina fata an fahimta. Wato li'ani baya cika ya zanto cewa lalle an kira shi da suna li'ani sai an samu waɗannan al'amura guda uku. Abu na farko, lalle ya tuhumce ta cewa ta yi zina. Abu na biyu, ita kuma ta ƙaryata. Abu na uku, ya yi wancan rantsuwa guda huɗu a jere. Cikon na biyar ya ce la'antar Allah ta tabbata a kan shi. Duk abin da yi wannan shine ake kira da suna li'ani. An gane ku? An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala: سأل فلان فقال: يا رسول الله، أرأيت لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة كيف يصنع؟ إن تكلم تكلم بأمر عظيم، وإن سكت سكت على مثل ذلك. فلم يجبه. فلما كان بعد ذلك أتاه فقال: إن الذي سألتك عنه قد ابتليت به. فأنزل الله الآيات من سورة النور فتلاهن عليه ووعظه وذكره وأخبره أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. قال: لا والذي بعثك بالحق ما كذبت عليها. ثم دعاها فوعظها كذلك. قالت: لا والذي بعثك بالحق إنه لكاذب. فبدأ بالرجل فشهد أربع شهادات بالله، ثم ثنى بالمرأة، ثم فرق بينهما. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce sa'ala fulan, wani ya zo yayi tambaya, wani cikin sahabbai, ba tare da ya bayyana sunansa ba don suturce shi, saboda suna ganin cewa idan mace ta aikata alfasha kuma ya tabbata cewa ta yi ko ana zargin cewa ta yi, aibu din baya tsayawa akan ta kai kadai, akan ta ita kadai, yana shafar hatta mijinta. To tunda ko abun kunya ne, ya kamata ya suturce sunan shi kare ya bayyana shi. Yace sa'ala fulanun, wane ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce: ya rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita law wajada ahaduna imra'atahu ala fahisha?
Ba ni labarin da a ce ɗayan mu zai samu matarsa tana aikata alfasha, tana zina ita da wani, kaifa yasna, me ya kamata ya aikata ko yaya zai yi? In takallama takallama bi amrin azim, in ya je ba da labari to ya ba da labarin wani al'amari mai girman gaske wanda zai jawo masa kaskanci da tsiraici da kunya. Wa in sakata sakata ala misli zalik, haka in yayi shiru yayi shiru kan wani al'amari mai girman gaske mai muni wanda zai daɗe yana cin zuciyarsa ya rasa inda zai sa kai. Kuma ka san a ɗabi'ance idan abu na damun ɗan adam a zuciya, in ba ya samu ya faɗa wani labari ba ya samu hutu a cikin zuciya. Ko yaya sai ya faɗa wani, ko wanda zai taya shi, ko wanda zai lallace shi, ko wanda zai masa wa'azi, alal akalli da ya faɗa din yana sa mutum ya samu sauƙi. Abin da yake da manzon Allah kenan. Falam yujibhu, manzon Allah bai ba shi ansa ba, sai shiru ƙyale. Falamma kana ba'da zalik, bayan wannan lokacin ya shuɗe kuma inji Abdullahi da Umar, atahu, sai mutumin ya sake dawowa wajen Annabi. Fa qala inna alladhi sa'altuka an, lalle abin nan da na tambaye ka game da shi din da abu ban faɗi sunan kowa ba, kad ibtulitu bihi, ni ne aka jarrabe ni da shi, na iske matata tana aikata kaza. Fa anzalallahu al-ayati fi surati an-nur, sai Allah ya saukar da ayoyin nan da ke cikin suratul nur. Fatalahunna alaihi, sai manzon Allah ya karanta masa su, wa wa'azahu, ya gargade shi, ya ja hankalinsa cewa ka janye, in ba haka ba zan aikata wannan ayoyi akan ka kai da matar. Wa akhbarahu anna azab ad-dunya ahwanu min azab al-akhirah, manzo Allah ce ka janye, in ba haka ba wato ainihin zan zartar da wannan ayoyi akan ka. Manzo Allah kuma ya labarta masa cewa azabar duniya ta fi sauƙi sama da azabar lahira. Abin nufi, idan ya rantse bisa ga ƙarya, duk da a nan gidan duniya ya kuɓuta daga bulala ta kazafi, to amma fa in rantsuwar ƙarya ya azabar lahira tana nan tana jiransa. Har gare ya yadda cewa a'a labarin ba haka ba yake, idan ya so a tuhumce shi da laifi na bulala na cewa ya yi kazafi, sama da a ce ya yi rantsuwa bisa ƙarya a ji a masa azabar lahira. Shine wa akhbar, manzo Allah ya labarta masa cewa anna azabar dunya ahwan min azabil akhirah, lalle azabar duniya fa ita ce mafi sauƙi yawan kwatanta da azabar lahira. Qala, wannan mutum sai ce la, ya ce ba haka ba ne wallahi, wallazi ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, ma kazabtu alaiha, ban yi mata ƙarya ba, lalle na ganta kiri da muzu suna aikata kaza. Thumma da'a, sannan sai manzon Allah ya kiraye ta, fa wa'azaha kazalika, ita ma yayi mata wa'azi, ita baiwar Allah idan kin yi laifin ki ne ki ansa, a zartar miki da hukuncin Allah a nan gidan duniya ya fi sauƙi a lahira ba tare da kin je da laifi ba, sama da a ce a nan ki rantse ki kare kanki daga hukuncin duniya, a lahira a kama ki da laifi. Fa wa'azaha, yi mata wa'azi kazalik. Qalat, ita kuma tace la, tace ba haka ba ne ba, wallazi ba a saka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, innahu lakazib, wallahi ƙarya yake. Fa ba da bir rajul, sai manzo Allah ya koma wurin namijin, sai kai ka jefe ta da laifi, ka ci ka rantse ka ce haka ne, ita kuma ta rantse ta ce ƙarya ne, yanzu kuma sai mu hukunta ayar kenan akan ku. Fa ba da bir rajul, sai ya fara da namijin, fa shahida arba'a shahadatin billah, ya bayar da shaida ɗaiɗai, rantsuwa ɗaiɗai, wallahi na ganta, ba ɗai kenan ba, wallahi karo na biyu na ganta tana aikata kaza, wallahi karo na uku na ganta tana aikata kaza, wallahi rantsuwa ta ciko huɗu na ganta tana aikata kaza, in ko har ƙarya nake mata to la'antar Allah ta yi kaza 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 kaza. Shi ya gama nashi. Thumma sanna bil mar'a, sannan ko manzon Allah ya sanya matar ta zanto ita ce ta biyo wajen yin wannan, namijin shi ya fara yi, ita ma ta zo ta yi rantsuwa har sau huɗu, a cikon na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta idan abin da ya faɗa ɗin nan gaske ne. Thumma farraqa bainahuma, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya raba tsakaninsu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. To duk da lura daga can ya sa lamba, wanda ke lambar kawai ya sa ta ne don ya kawo mana ayoyin da ake magana sun sauka da su. Faɗin Allah ta'ala wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin.
Wal khamisatu anna la'nata Allah alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-'azab an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamina al-kadhibin wal khamisata anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. Wannan su ne ayoyin da suka sauka sakamakon tambayar wannan matambayi wanda Abdullahi dan Umar ya saka ya sunansa, ya ɓoye sunansa ba tare da ya bayyana shi ba. Akwai hadisi nan cikin Sahihul Bukhari wanda Imam Bukhari ya masa babi da cewa babul li'ani wa man tallaqa ba'da li'an. Bari karanta sai mu kwatanta shi da wannan hadisin na Abdullahi dan Umar da muka karanta yanzu muke. Imam Bukhari ya ce haddathana Isma'il qala haddathani Malik an Ibn Shihab anna Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi akhbarahu. Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi ya ba shi labari anna Uwaymir al-Ajlani, wani mutum mai suna Uwaymir. Lafazin Uwaymir kamar tasgiri ne na lafazin Amir. Idan an ce Uwaymir dan ƙaramin Amir kenan, kamar yadda Umar wato Umar kenan kadai. Idan an ce Umayr dan ƙaramin Umar kenan, kamar yadda Sahal wato Sahal din kenan kadai. Idan an ce Suhail dan ƙaramin Sahal kenan. An gane ko? Wato Uwaymir al-Ajlani ja ila Asim ibn Adi al-Ansari, ya zo ran Asim ibn Adi al-Ansari. Fa kana lahu, ya ce da shi ya Asim, ya kai Asim, dukkan su biyun sahabbai ne da wani din da Asim. Ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu? Mutum ne sai ya samu matarsa tare da wani namiji, ya kashe shi ko ya zai? Ayaqtuluhu fa taqtulunahu? Shin ya kashe shi in ya so ko ma ku kama shi ko kashe domin annafsu bin nafsi? Am kai fa alko ko me zai yi? Salli ya Asimu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Ya kai Asim, da Allah na wakilta ka je wurin manzon Allah ka yi mun fatawa game da haka. Fa sa'ala Asim Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zalika. Asim ya je tambaye manzon Allah dangane da wannan bayani. Fa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-masaila. Sai manzon Allah ya ki wannan ansar gaba ɗaya, ya nuna baya son ma ya ci. Daidai da abin da yake cikin hadisin da makaranta a can, fa lam yujibuhu, bai ba shi ansa ba. Menene ma'anan fa lam yujibuhu? Fa kariha al-masaila. Manzo Allah sai ki tambaya ire-iren wannan, ba ma ya son a yi ta. To saboda me gashi ko Allah ke fasalu ahla zikri, dan me manzo Allah zai ki tambaya? Allah ko yake fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sai malamai suka ce tambaya iri biyu ce. Akwai tambaya mai amfani, kana son ka tambayi wani hukunci da zaka yi, an gane ko? Akwai tambaya wanda take ba ta da amfani sosai. Tambaya mara amfani ko dai ka yi ta don ta'annuti da kure wanda ka tambaya, ko kuma ka tambayi wani abin da da halal ne a sanadiyar ka haramta. Da manzo Allah ya ce mafi rudin tambaya wanda zai tambaye wani abin da a sanadiyar sa aka haramta shi, da yayi shiru abin da nan a halal ɗinsa sai dai jawo wa mutane. To duk tambayar da sai kama da irin wannan, manzo Allah na kauce mata. Ha kuma kamar tambaya irin wannan da akwai tuhuma a ciki, kuma tuhumar da ta shafi matarsa, in mutuncin ta ne shi ma ya shafe shi. To saboda haka sai manzo Allah ke kin tambayar, baya son a bincika, dan kar a bincika a je makura al'amuran su lalace. Ina ba ta fahimta. Sai manzo Allah ya ki wannan tambaya. Wa abaha, ya aibata tambayar, hatta kabura ala Asim, har abin ya girmama ga shi Asim dan aikin da aka tura. Ma sami'a min Rasulullah, irin abin da ya saurara daga manzon Allah ya girmama a zuciyarsa. Falamma raja Asim ila ahlihi ja'ahu Uwaymir. Lokacin da Asim ya koma gida, gidan iyalinsa, sai ga Uwaymir ya zo dan ya ji labari. Fa qala ya Asim, ma za qala laka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yace ya Asim, wani labari ka samu dangane da fatawar da na wakilta ka daga wajen manzon Allah? Fa qala Asim li Uwaymir, sai Asim ya ce da Uwaymir, lam ta'tini bi khairin, ya ce wallahi baka kawo mun alheri ba, ka jawo mun na tambaya ga kuma manzon Allah yake tambayar, yanzu ne yake kenan a matsayin dan aiki, tunda ba san waye mai tambayar ba in ba dan ni na tambayar ba. Kad kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mas'alata allati sa'altuhu anha. Yace manzo Allah ya ci wannan tambayar gaba ɗaya, san wannan ba zai ba da amsa game da ita ba. Fa qala Uwaymir, sai.
Sai Uwaymir da abin da ba ce wallahi la, wallahi la antahi hatta as'alahu anha. Yace wallahi sai na je da kaina na tambayi manzon Allah. Abin yana damun sa a zuciya. Fa aqbala Uwaymir hatta ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa safa an-nas. Uwaymir ya tafi har ya samu manzon Allah yana zaune tsakiyar mutane. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataqtuluna am kayfa yaf'al? Sai mutum ne ya sami matarsa tare da wani namiji, shin ya kashe shi idan ya so kuma ku kama shi ku kashe a matsayin kisasi ko kuma yaya zai yi? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi qad anzalallahu fika wa fi sahibatika. Sai magana ta kare. Lokacin da wancan dan aikin naka ya zo ya tafi ba a san kai ne ba, amma yanzu kafin ka zo su ayoyi sun sauka. Qad anzalallahu fika wa fi sahibatika, Allah ya saukar game da kai da matarka, fazhab fati biha, je ka zo da ita. Qala Sahal, Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi marwayin hadisin ya ce fatala ana wa ana ma'an nasi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace sai suka yi mula'ana, suka yi li'ani, shi ya rantse so huɗu, sukan na jere ce la'antar Allah ta tabbata kansa in dai ƙarya ya mata, ita kuma ta rantse so huɗu, sukan na biyar ta ce fushin Allah ya hau kanta inda gaske yake abin da ya faɗa. Shi ne fatala ana, sai suka yi mula'ana tsakaninsu da juna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An gane ko? Wa ana ma'an nasi inda Rasulullahi, sai ina tare da mutane a wurin manzon Allah lokacin da abin ya faru. Falamma faragha min tala'unihima, yayin da suka kare wannan la'anceceniyar tasu, qala Uwaymir, fi mijin ya ce kazabtu alaiha ya Rasulullah in anfastuha. Yace in har na ci gaba da zama da ita na yi mata ƙarya kenan, tun da dai har na rantse ci gaba da zama da ita baya da amfani, domin in na ci gaba da zama da ita abin da wannan zai ba da hoto da fahimta ga mutane ƙarya na yi mata. Fa tallaqaha thalathan, ya sake ta saki uku nan take, qabla an ya'murahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tun kafin manzon Allah ya umarce shi. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik wanda tabi'i ne, yana cikin marwayata hadisin daga Sahal bin Sa'ad, ya ce fa kanat sunnatal mutala'inaini, sai wannan ya zanto ita ce sunna na duk wanda suka yi li'ani, to sai a rabu kenan kuma ba haɗuwa har abada. Ina ba ta fahimta. Na kawo wani hadisin don ya kara fito da wancan hadisin dai idan kun lura hadisin dai ne, amma a can gurin Ibn Hajar ya koyi sunan mutumin, ko a wancan riwaya Abdullahi dan Umar ya koyi sunan mutumin, amma a nan gurin Sahal bin Sa'ad ya koyi da kowaye mutumin, shine Uwaymir al-Ajlani. To amfanin kawo wannan a nan gurin abu ne guda biyu. Na farko abin da ke cikin kisar na hukunce hukunce wanda ba sai ya fi damuna ya sa na kawo wannan hadisin ba, dan in ba dan haka ba wancan ma zai wadatar. Abu na biyu wanda shine matuƙar muhimmanci, cewar wannan abin da ya faru ga Uwaymir shine sanadiyar saukar waccan aya ta wanda zai da yarmu da azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahaduhum har zuwa ƙarshe, cewa wannan kabiyar don waɗansu malaman tafsirin sukan kawo kissar Hilal ibn Umayya Abdumri ko Abdumari a matsayin shi ne sanadiyar saukar aya, kuma shi ma hadisin sa ingantacce ne. To a nan gurin tattauna da malamai suke cewa lalle kissar Hilal ibn Umayya ita ce ta riga faruwa kafin kissar wannan mutum Uwaymir al-Ajlani, amma tunda kissofin sun yi kama da juna sai ayar ta sauka ta ba da ansa gaba ɗaya a kansu. Wato ta shafi shi Hilal ibn Umayya, ta shafi shi Uwaymir al-Ajlani, ta shafi dukkan wanda wannan ya faru da kanshi daga har zuwa ƙarshen kiyama. Ina ba ta fahimta. To da kyau. To mu duba ayoyin mu gani, wato abin da nake nufi kawai fassara daidaikun kalmomin su. Allah ce wallazina yarmuna azwajahum, lalle waɗanda suke jifan matayensu. Arramyu asalan a larabce jifa ko da dutse ko da kibiya ko da mashi, amma sai ake amfani da arramyu dangane da jifa na harshe, kamar ka cewa mutum fasiki ko ka cewa mutum mazinaci ko ka cewa mutum ɓarawo, alhalin ba nasa ba laifinsa ba ne ba, ya zama kayi ne ramaita hu bisu, ka jefe shi da mummunar kalmar kenan. Alam asalin lafazin arramyu din jifa ne na hannu, amma sai ake amfani da shi hatta ga mai jifa na harshe.
Wallazina yarmuna azwajahum, lalle waɗanda suke jifan matayensu da cewa sun aikata alfasha, wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da wata shaida da za su kafa sai kawunansu, ba ya da shaidu guda huɗu sai dai shi yake shi ne ya gani. Ubangiji ce fa shahadatu ahadihim, shaidar ɗaya daga cikin su arba'u shahadatin billah, zai rantsa da Allah har sau huɗu, innahu la min as-sadiqin, cewa da gaske ke yi abin da yake matar ta yi. Wal khamisatu, cikon abu na biyar, anna la'anata Allah alaihi, zai ce la'antar Allah ta hau kansa in kana min al-kadhibin, in ƙarya yake yi. Wa yadra'u anha al-azab, ita kuma abin da zai kare mata azaba, abin da ake nufi da azaba ana haddi, domin idan miji ya zo rantse har sau huɗu, su wannan biyar ce la'antar Allah ta hau kansa in ƙarya yake, aka ce ke kuma rantse ta ki, laifi ya tabbata kanta, sai a kama ta a yi mata kisasi, a jefe ta tunda matar aure ce. Amma me zai hana a jefe ta? Wa yadra'u anha al-azaba, abin da zai kare azaba ga barinta, an tashhada arba'a shahadatin billah, ita ma ta yi rantsuwa ɗaya ɗaya har sau huɗu da Allah, innahu la min al-kadhibin, cewa mijinta yana cikin makareta game da wannan labarin. Wal khamisata, sukon rantsuwa ta biyar, anna ghadab Allah alaiha, ta ce fushin Allah ya hau kanta in kana min as-sadiqin, in har da gaske ke abin da yake ta. To kun ga cikon rantsuwar miji ta biyar cewa anna la'natullahi alaihi, daga cikin kalmar ne aka mas'alar aka ciri sunan ita kanta mas'alar, aka samu da suna li'ani, li qawli zawji anna la'natullahi alaihi. Ina ba ta fahimta. To sai suka ce me zai hana ba za a ciri sunan daga al-ghadab wanda matar ta yi ba, sai aka cira daga la'natullahi alaihi wanda miji yayi. Da aka ce a cikin jerin kissar mijin ne yake fara yi kafin ita matar, don haka sai aka ɗauki hukuncin da ya fara zuwa ko lafazin da ya fara zuwa, lafazin da ya riga ɗan uwansa zuwa cikin aya, sai aka ɗauke shi aka sa sunan matsalar da shi a madadin ɗaukar lafazi wanda yake na ƙarshe. Sannan mene bambanci tsakanin ke la'natullahi alaihi da kuma ce ghadabullahi alaiha? Shi wanda ya fi tsanani da la'anta da gadab.
Ai abin da yake baya fushi ba wanda. Wannan ana an gaba da da ana an faɗa an gama, amma abin da zai biyo bayan fushi ba wanda zai.
Eh?
Ai da nan ma ba zai ba da wani. A'a.
Ha? Eh. Eh. Abinda malamai suke cewa fushi ya fi tsanani, fushi na Allah ya fi la'anta tsanani. An gane ko? Fushi ya fi la'anta tsanani. To me yasa tunda aka yi aka tsanantawa matan sama da namiji? Eh?
Ita ake tuhuma.
Wato abinda suke cewa shine taurin kanta ya kai matsayin taurin kai, tunda har miji ya zo wannan rantsuwar ya kamata in dai ta san ƙarya take yi sai mata faɗa, amma saboda taurin kai sai ta tsaya ta kafe, shi yasa sai aka gallaza mata sama da ke da aka gallaza mata, dai sai a karan farko ne. Ina fata an fahimta. Shine wal khamisatu anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. To a cikin wani hadisi akwai mas'aloli da malamai suke kawowa. Mas'ala ta farko da za a iya fahimta cikin hadisin, wato cewa dai idan an zo za a yi li'ani tsakanin miji da mata, a matsayin ka na alkali wa za ka fara gabatarwa ya rantsuwa? Miji. Mun fahimta haka dan manzon Allah fa bada'a bizawji fa shahida arba'a shahadatin billah thumma sanna bil mar'ati. Ya fara yi da namijin sannan wa? Sannan matar. To gabatar da miji ɗin nan menene hukuncinsa? Wajibi ne ko mustahabbi? Jumhurin malamai suka ce sunna ne, haka aka fi so, kar ya saba wa ka'idar ya ce mace za ta fara yi. Waɗansu ma suka ce a wajibi ne, dole ne namijin zai fara yi sannan ita mace. An fahimta ku? Dole sai namiji ya fara yi dan shi ne mai zargi. Ita dan me za a sa ta fara rantsuwa kawai daga cikin tuhuma, kamar an gaskata kenan. Amma sai da rantsuwa ne sannan labarin miji ya zama gaske. To akwai buƙatar mace ta kawo abin da za ta kare ta shi. In ta rantsuwa kuma ta kare ya zama labarin sa game da ita bai zama gaske ba, game da karan kansa gaske ne.
Da haka ba za a yi masa haddi ba na bulala. Ita kuma a kanta ba gaske ba ne ba, nata ne gaske, da haka ba za a yi mata haddi ba na jefewa. To tunda haka ne, ya za a yi kenan? In dai ya tuhumce ta ne kawai da aikata alfasha, kaga za a rabu ne. In kuma abin ba wa alfasha ba ce ba, ya yi wannan mula'ana din ne dan kore da da ke tattare da shi. Da akwai lokacin da mutum zai ce matar ta yi alfasha, baya tuhumar cewa ɗa da suke tare da shi ba nasa ba ne ba. Ta iya yiwa ya yadda ɗan da yake cikin ta nasa ne, amma daga baya tana da juna biyu din kuma ya kama ta da wani tana alfasha. Za a ce wannan mutum na biyu shine mai wannan cikin? To kaga idan mutum ya yi mula'ana da matarsa dan tabbatar da zina, cewa zina ta yi, to da zaran sun yi wannan mula'ana shi kenan sai a rabu kenan, kowa ya kama gabansa. To amma idan kuma yayi ne dan kore ɗa da ta haifa ko ciki da yake tare da ita, sai san ba cikin su ba ne, kuma zai wannan rantsuwa har guda biyar game da wannan matsala, ita kuma ta yi rantsuwa har guda biyar game da wannan matsala, to kaga wannan cikin shi ba nashi ba ne, ba za a ba shi ba, ba za a jingina masa shi ba. Sannan ita kuma ba za a ce ta yi zina ba, dan ta riga ta rantse ta kare kanta, ita ba ta yi zina ba. To wa za a jingina wa dan? Sai a jingina mata dan ita, a riga ambatan sunan wannan yaron da ita a madadin ambace shi da sunan wancan mijin, tunda shi ya kore ya ce ba nashi ba ne, kuma ba mu da hujjar da za mu ba wani tunda ta kare kanta ta hanyar wannan rantsuwa har guda biyar. Ina fata an fahimta. Matsala ta biyu, bayan sun riga sun yi mula'ana ɗin nan, shin daga yin mula'ana aure ya riga ya mutu, ko kuma a'a sai shi miji ya sake ta? A nan dai muka ce fatai da arba shahadatin billahi thumma sanna bil mar'ati thumma farraqa bainahuma. Malamai suka samu batutuwa guda uku. Zance na farko suka ce da an yi mula'ana aure ya riga ya mutu. Zance na biyu waɗanda suka ce a aure baya mutuwa da an yi mula'ana sai miji ya saki. Zance na uku suka ce ba miji ba ne zai saki, shi alƙalin da aka yi mula'ana a gabansa shine zai saki matar. Ina fata an fahimta. To cikin wannan zantuka wanne ne fi ƙarfi? Miji ya saki saboda me? Dan mun karanto yanzu cikin Bukhari, dan ya ce kazabtu alaiha in amsaktuha fa talaqaha thalathan qabla an ya'murahu Rasulullah. Sai ya sake ta har saki uku tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi.
Ga wannan sai kuma faraka.
A can kuma ya ce sun mafarraqa bainahuma.
Akan makalla raba tsakanin su ai da tabbatarwa ne, da tabbatar da shikan da ya yi.
Ma'ana yanzu in suka yi mula'ana har yanzu aure na nan?
A'a, inda misali bai sake ba kuma manzo Allah ya shiru.
Na yadda, ma'ana yanzu fatawarka shine ya saki.
Shi ya sake.
Shine nake cewa idan ka yadda shine ya saki, abin nufi da suka yi mula'ana da juna har yanzu aure na nan.
Ita tunda bai manzo Allah bai masa umarni ba tukunna, sai da ya sake manzo Allah ya tabbatar.
A gaskiyar al'amari da zaran an yi mula'ana aure ya riga ya mutu. Abin da miji ya faɗa wannan kawai tahsilul hasil ne. Tahsilul hasil ne. Abinda manzon Allah ya faɗa shelantawa sauran mutane yake dan su sani, amma ba dan wannan auren yana nan ba. Kun fahimta da kyau? Abin da ya sa muka ce abin da miji ya faɗa tahsilul hasil ne, ai manzon Allah ya hana a yi saki uku lokaci guda. Me yasa bayan an yi mula'ana ya faɗi kalmar saki so uku manzon Allah ya zo ya ƙyale shi? Ya san haushi ne yake ji, kuma tun dai aure ya riga ya mutu, dan haka wannan abin da ya faɗa na uku lagau ne, huta haushi ne, baya da wani hukunci a shari'a. Ina fata an fahimta. In yana irin mutane yanzu ne wani ba sai ya saki 100 ba, aka magana uku da tsaya ba, shi ma kulewa yi da haka ya ce ya sake ta saki uku. Manzo Allah ya bai ce komai ba, saboda manzo Allah ya riga san aure ya riga ya mutu. Daga zaran yin mula'ana aure ya riga ya mutu. Ina fata an fahimta. To wannan cewa aure ya riga ya mutu da zaran an yi mula'ana shine ra'ayin jumhurin malamai, cikin sa akwai Imam Malik ibn Anas, akwai Imam Shafi'i da sauran waɗansu malamai. To amma su a tsakanin su kuma masu cewa mula'ana kaɗai na sa aure ya mutu suna tattauna wata matsala. Shin idan miji yayi mula'ana din Da zaran ya gama rantsuwarsa guda biyar aure ya mutu ko har sai mace ta zo ta yi nata? Ko dan malikiya ne go? Imam Malik ibn Anas yana ganin yin miji baya nuna aure ya mutu har sai in mace ta yi nata. Domin idan miji ya yi, an fahimta ko, sai ya kasance ita kuma ta tsorata ta ki, yanzu ta tabbatar kanta mai laifi, sai a yi mata kisasi a matsayin matarsa, aka mata haddi kai nake son ce a matsayin matarsa. To amma idan ta yi fa shine aure ya mutu. Shi Imamu Shafi'i ne yake ganin da zarar miji yayi nashi kawai aure ya riga ya mutu. To amma da saura gaskiya. To shine Ibn Hajar ke cewa wanda ya amfanin da za a samu idan mun ce da zarar miji yayi aure ya riga ya mutu, ko kuma idan mun ce bai mutu ba har sai mace ta yi nata ne sannan ya mutu, menene samaratul khilaf din, amfanin da za a samu ƙarƙashin wannan sabanin? Shine suke cewa amfanin da za a samu shine in muka ɗauka cewa da zarar miji yayi aure ya riga ya mutu, to ma'ana a ce yana gama nashi kafin ta yi nata kuma sai shi miji ya faɗi ya mutu. Idan mun ce aure bai mutu ba har sai ta yi, yanzu ba tana da gado ba? Idan mun ce da zaran ya mutu fa, ai da zaran ya yi mula'ana sa aure ya riga ya mutu, ba ta da gado kenan. Ina fata an fahimta. Kaga amfanin da za a samu kenan, ma'ana da wannan da waɗansu hukunce hukunce da za su ginu, kamar su cewa za ta yi ta kaba a lokacin, kaga za ta yi ta kaba kenan in dai tana a matsayin matarsa kafin ta yi. Yan ko sai da ta yi ne, ka gani ma'ana hukunci ya saba kenan. Ina fata an fahimta. To duka waɗannan matsaloli ne da ake fahimta wato ainihin ƙarƙashin wannan hadisi. Wannan hadisi a nan ya ce Imam Muslim ya rawaito, a can wurin kuma gashi Imam Bukhari kamar yadda wato ainihin ma karanto shi kai tsaye wato ainihin daga cikin Sahih Bukhari. Kuma suka ce wannan na nuna hukuncin mula'ana ana yin sa a sarari gaban mutane. Domin a nan gurin hadisin riwayar Sahal bin Sa'd al-Sa'idi ya ce ina nan tare da sauran mutane. An gane ku? Imam Bukhari ma ya kawo riwayar da take nuna an yi mula'ana cikin masallaci, sai nuna halaccin yi a cikin masallaci in ta kama a yi abun a cikin masallaci. Kuma ya ce kuma yana nuna hadisin yana nuna cewa ya kamata shi alkali ko mai hukunci ya yi musu wa'azi, tun daga manzo Allah ya wa mijin wa'azi, ya ce azabar duniya bai ce mai sauƙi, ita ma matar da za ta yi mata wa'azi da sauransu. Ina ba ta mun fahimta da dai sauran hukunce hukunce da za a iya ɗauka ƙarƙashin hadisi. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال للمتلاعنين حسابكما على الله أحدكما كاذب لا سبيل لك عليها. قال يا رسول الله ما لي؟ فقال إن كنت صدقت عليها فهو بما استحللت من فرجها، وإن كنت كذبت عليها فذاك أبعد لك منها. متفق عليه. وعنه haka an karɓo hadisi daga Abdullah dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, qala lil mutala'inaini, ya faɗa dangane da wanda suka yi li'anin nan su biyu. An gane ko? Ya faɗa dangane da masu li'ani ɗin nan su biyu, ya ce da su me? Hisabukuma ala Allah, ya ce hisabun ku na wurin Allah. Ahadukuma kadhibun la sabila laka alaiha, ya ce ɗayan ku dai ƙarya yake, dole ba da za a ce ku duk kun yi gaskiya, dole dai ɗaya daga cikin ku ƙarya yake. Wato kaga wannan na ƙara tabbatar da cewa annabi bai san gaibu ba. Sai dai waɗansu za su iya baka ansa su ce eh to wannan hadisin la yatimul istidlalu bi, suka ce saboda me? Suka ce da a ai ko da a ce ya san cewa wance ce ta abin da aka zarge ta gaske ne, ko kuma ya san wani ƙarya yake mata, alkali baya da ikon ya aiki da saninsa sai da abin da shaida ta tabbatar a gabansa. Yanzu idan ka san wani ɓarawo ne, dan kai alkali ne, sai ka je ka kamo shi ka kawo kotun ka yanke masa hannu. In har kana so to sai ka bari a kawo shi. In kuma kai kana ganin lalle ka gamsu shi ɓarawo ne, to a ranar kai ba kai ne alkali ba, kai ma shaida ne, sai ka takumi sai kai shi kara wata kotun.
Wancan alƙali ne yake masa amma ba kai ba. Aga adalcin musulunci ko? Wa anhu radiyallahu anhu qala lil mutala'ina hisabukum ala la ahadukum kadhib. Yace lalle ɗaya daga cikin ku akwai ƙarya ke. Sai ya ce da mijin la sabila laka alaiha, ba kai ba wannan matar yanzu kuma inda ku bi za ku rage a duniya ba kai ba ita. Kana sai mijin ya ce ya rasulullah mali dukiya ta fita na bayan sadaki. Fa kana sai manzo Allah ce in kunta sadaqta alaiha fa huwa bimastahalalta min farjiha. In zargin da kai cewa mazinaciya ce to ta cinye wannan dukiyar saboda ai kai ma ka taɓa kwanan aure da ita, kwanan auren ya tabbatar mata da dukiyar. Wa in kunta kazabta alaiha, in ko yanzu da kai zai fita da na ƙarya kai mata, fa zaka abadu laka minha, to wannan ko aiki ya kamata ma ya ne san ma dukiyar ka in ka mata ƙarya ba za a bayar ba. Wato sai wannan yana cewa idan an yi mula'ana ba a karɓar wani abu a hannun matar kenan. An gane ku? Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala absiruha fa in ja'at bihi abyada sabtan fa huwa li zawjiha wa in ja'at bihi akhala ja'dan fa huwa lilladhi ramaha bihi muttafaqun alayhi. Dangane da waɗansu da suka yi li'ani tsakanin miji da matar, shi wanda ya li'anin yana zargin matar nan cikin nan nata ba nashi ba ne, ya ce sam wannan cikin ba na ba ne ba, kaga ba wancan ne na uwaymir ba kenan. An gane ko? Yace sam cikin nan ba nashi ba ne ba. Ita ko matar ta ce lalle ita ba aikata zama nashi ne. Shikenan sai suka zo suka yi li'ani, tunda suka yi li'ani ba an riga an raba su kenan. To yanzu matar tana da ciki ana jira ta haihu, sai manzon Allah ya ce absiruha, ku zura mata ido ku gani, fa in ja'at bihi abyad sabtan, in dan da za ta haifa ta zo da jariri wanda yake abyada fariqal sabtan, suna masa fassara biyu. Wadanda suka ce sabtan tamul khilqa, mai cikakkiyar halitta, ta da ba inda kake ganin kasawa game da shi jaririn. Fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu suka ce sabtan ai mustarsila sha'ari, wanda ke gashin kansa ya miƙe sosai, an gane ko, yana kwantawa haka a jikinsa, shine sabt. Yace in ta zo da shi mai kwantaccen gashin kai, gashin kai mai kyau a miƙe, fa huwa li zawjiha, to dan wannan namijinta ne. Wa in ja'at bihi akhala, in ko ta zo da shi akhala, wato akhal ana nufin abin nan, wato ainihin gashin girarsa ko kuma gashin da ke kewaye da murfin idonsa mai baki, gashin za ka ga mai baki ne, ina ko wanda za ka ga wannan gashin da ke kewaye da idon su mai baki ne ta yadda ko ba su sa kwalli ba sai kai tsammanin sun sa, to shine akhal a larabci, wanda halittar sa haka Allah ya yi. Yace to in ta zo da shi da baƙaƙen gashi na jikin fatar ido shine akhala, ja'adan, sannan da gashi a gashin kansa a cuccure da juna shine ja'ad, irin wanda gashin kansa kamar an kama an mummurza an dudunkule shi haka. Fa huwa lillazi ramaha bi, to na wanda aka jefe ta da shi ne ba namijinta ba ne ba, haka manzo Allah ya ce. An gane ko? Ga waɗansu rawayoyin da ba wannan ba sun nuna siffar da manzon Allah ya bayyana ɗin nan, dan a wurin ya bayyana siffar sama da haka, kamar cewa aka halal ailai sabiqal iliyatayn khadlaj saqain kaza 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 kaza, idan ta zo da shi kaza, idan ta zo da shi kaza, sai ta zo da shi da siffar da manzon Allah din ya bayyana na cewa ba namijin ba ne ba. Manzon Allah ce in ba dan mula'ana ta riga ta yanke hukunci ba, an riga an tafi, lakana li ma'aha sha'anu, da akwai wani sha'ani tsakanina da wannan matar. Ina ba da an fahimta. To ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suke cewa sai ana yin aiki da kiyafa. Kiyafa shine lura da kamanni wajen tabbatar da hukunci, tabbatar wa mutum ɗa ko kore masa. Ina fata an fahimta. Mukaddara misali a asibiti a ɗakin yan haihuwa sai aka samu mata uku duk sun haihu a lokaci guda.
Kuma ne ta ɗauke wuta, kuma duk suka haifi maza. Ita ma'aikaciyar asibiti sai ta garwaye jariran ba da niyya ba. Sai aka tashi da safe kowace uwar jariri ta farfado amma bata san waye jaririnta ba. Lalle ga jarirai guda uku, kuma ga mata guda uku da duk sun haihu, kuma duk sun haihu tsakanin ƙarfe 1 zuwa 1 da kwata ko 1 zuwa 1 da rabi na dare, kuma lokacin an yi rihin sa'a nefa sun ɗauke wuta, ko mijin janareta babu diesel. In ba Najeriya ba haka ba zai yi ba. Abin da wannan ma sai ya faru rana Najeriya kawai. To ya za a yi da wannan jariran kenan? Kaga idan muka ɗauki ɗan wata muka baiwa wata ba da niyya ba, mun shigar da ɗa gida zai je ya ci gadon da ba na ubansa ba, ko mun tabbatar da cewa dukkan 'ya'yan gidan yayyansa ne, ba auratayya tsakaninsu da juna, wanda in ba ɗan gidan ba ne ba akwai aure tsakaninsu. To yaya za mu tabbatar da kowace ɗanta? To a nan gurin ne sai a yi aiki da kiyafa, sai a samo waɗansu a cikin mutane akwai mayu wajen sanin kamanni, sun kware da sun ga wani za su ce wani ai da gani ɗan wannan ne, wani ɗan wanta ne, kai wani irin gidan su wanta ne, ko da ban san meye dangantaka ba, wa ko kani ko ɗa ko jika, amma dai irin gidan su wanta ne ko irin gidan su wane ne. Akwai wanda Allah ba su irin wannan basira. To sai a nemo irin su, sai a kira wasu iyayen yaran mazan ga kuma matan, sai a ajiye jariran, a ajiye waɗannan, shi a ba su su rinka dubawa suna gani, su kalli wannan, su kalli jaririn, su kalli wannan, su kalli wannan, sai to wannan na wannan ne, su ɗauki wannan ma sai wannan na wannan ne, sai a aiki da wannan, shikenan sai a tafi haka. Ko da an yi kuskure an riga an kuɓuta daga wajen Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wannan shine wus'aha din, shikenan sai a tashi haka. Tun daga shi manzo Allah ya ce ku lura ku gani, absiruha fa in ja'at bihi abyad sabtan fa huwa li zawjiha, wa in ja'at bihi akhala ja'dan fa huwa lil ladzi ramaha bihi. Manzo Allah mai lura ba kamar ni ba, kamar ni lura. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi labarin al-Mujazzaz al-Mudliji wanda ya zo sami Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Zaid, Usama ibn Zaid, a'a eh na'am, ya samu Usama ibn Zaid da kuma shi Zaid din, Zaid ibn Thabit, ya zo ya same su suna kwance, uba ne da ɗa, amma sun lulluɓe kansu da mayafi, mayafin baya da yalwar da za su rufe kafafunsu, da haka sun lulluɓe kansu amma kafafunsu na waje, sai da in ka zo ga kafafun mutum biyu amma baka san ko suwaye ba. Mujazzaz yana zuwa da ya kalli kafafunsu sai ce kai, wannan kafafun ɗayan daga ɗayan yake duk yadda aka irin juna ne, sai ga shi ko ne da uba. Shi ma a lokacin ai ba san ko suwaye mutum da kansa na rufe, amma mai izina da shi kamanni. To irin waɗannan sanin kamanni din shi ma ilimi ne mai matuƙar muhimmanci mu a hukunci a musulunci, saboda tabbatar da abubuwa a shari'a irin waɗanda kila aka rasa wata karina da za ta tabbatar ko shaida ko bayani, to sai a amfani da irin wannan masana din. Fanni ne mai zaman kansa, Laraba na ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Laraba irin na ba irin Laraba yanzu ba da Amerika ta amerikantar da larabcin su. Ina fata mu fahimta. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amara rajulan an yada'a yadahu inda al-khamisati ala fihi wa qala innaha mujiba, rawahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa rijaluhu thiqat. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Abdullahi dan Abbas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amara rajulan an yada'a yadahu inda al-khamisati ala fi. Da aka zo wajen mula'ana, manzo Allah ya umarci namijin lokacin da zai rantsu wannan cikon ta biyar da zai ce antar Allah tana kansa, ya umarce shi ya ɗauki hannunsa ya sa a bakinsa. Wakala yana ce masa innaha mujiba, wannan fa ita ce mai wajabtarwa din, wato mai wajabtar da mai azaba idan akan ƙarya kai, ko mai wajabtar da mai rabuwa idan gaskiya ka faɗa dai ka san ko rabu kenan kai da matar kuma. Innaha mujiba ma'ana kiyaye, Shiga taitayinka. A shekin ya halatta alkali ya faɗi wannan dan a tabbatar mutum bai rantsa kan ƙarya ba, dan idan ƙarya yake wa'azin ya shiga jikinsa zai iya janyewa. Kuma wannan ya nuna dan yayi ta huɗu bai yi cikon ta biyar ba, za a ce yayi li'ani? Dole sai yayi me? Sai ya cikon ta biyar. Rijaluhu thiqat. Waɗansu sun sai hatar da wannan hadisin waɗansu daga cikin malamai. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu fi qissati al-mutala'inaini qala falamma faragha min tala'unihima qala kadhabtu alaiha ya rasul Allah in amsaktuha fatalaqaha thalathan qabla an ya'murahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato kun ga Imam al-Bukhari ya kawo mana can da tsawon sa, shi kuma na Ibn Hajar sai ya ɗauki daidai wurin ƙarshe kawai ya kawo hadisin a nan wurin. To gashi nan shi kuma ya ce ya sa lamba fa fi sahihaini min hadisi Sahal anna Uwaymir al-Ajlani qala li Asim ibn Adi, har zuwa ƙarshe kenan ya kawo shi kuma. Wa an Ibn Abbas anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam فقال إن امرأتي لا ترد يد لامس. قال غربها. قال أخاف أن تتبعها نفسي. قال فاستمتع بها. رواه أبو داود والترمذي والبزار ورجاله ثقات. Hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna mar'ati la taruddu yada lamis, matata ba ta ture hannun wanda ya kai mata rufta, duk wanda ya mika hannu zai taba ta ba ta ture hannunsa. To wanda yake nufi da wannan zancen? Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce ma'ana kamar yana zargin cewa tana aikata alfasha ne, mazinaciya ce, dan la taruddu da lamis, duk wanda ya mika mata hannu zai taba jikinta ba ta turewa. Fassara ta biyu suka ce a ma'anar la taruddu da lamis ma'ana tana ma albazaranci da dukiya, duk wanda ya zo mika hannu sai ta ɗauka ta bashi. Wannan ma'anar ta yi nisa da yawa ku. To amma abin da yasa waɗansu suka tafi zuwa ga wannan fassara ta biyu, matarka tana aikata alfasha ce ka riƙe ta haka, ba zai yi ba. Duk da nasa alqur'ani ya yarda cewa idan mace mijinta ya mutu za ta tsaya gidanta ya ta kaba, ko ba haka ba, aka ce sai in ta yi alfasha, in ta yi alfasha sai a kore ta, an ƙwace mata haƙƙin zama gidan ta ya ta kaba. Haka in mace mijinta ya sake ta, ita ma za ta zauna gidan ta yi idda, in sake da ake kome ne, sai ta illa an yati na mafahishatin, sai in sun zo da alfasha mabayyana, ma'anar ta zo da alfasha mabayyana ta kwacewa kanta haƙƙin na a ciyar da ita zaman idda, sai a ce tamki mana waje, yalla tawakkali alallah, mutum ya kore ta. An gane ko? To ma'ana kenan shi yasa suka ce ashe maganar cewa la tarudda da lamis su ba za su iya fassara shi da cewa alfasha bace ba, sai dai su fassara shi da wani abin da waɗansu suka ce abin da yake nufi da la tarudda da lamis ma'ana tana yawan wasanni da mutane, wanda wannan zai iya bayuwa kuma zuwa ga ta fasikanci. Duka dai wannan fassarori da ake do wahalar da kai ne, domin hadisin dukkan da'ifi ne. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal Bazzar wa rijaluhu thiqat, hadisi ne da'if. Wa akhrajahu an-Nasa'i min wajhin akhar an Ibn Abbas radiyallahu anhuma bi lafzi qala tallikha qala la asbir anha qala fa amsikha, da'ifi ne dai duk wancan din dai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu hina nazalat ayatul mutala'inaini. Abu Hurairah ya ji manzon Allah na faɗa daidai lokacin da ayan nan ta masu lai'ani ta sauka, sai manzon Allah ce ayyu mumratin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysa min Allah fi shay. Duk matar da ta shigar wa mutanen waɗansu gida dan da ba na gidan ba, to ita fa ba ta da ba komai bace ba ita a wajen Allah. Wa lam yudkhilha Allah jannatahu, Allah ba zai kai ta aljannarsa ba. Wa ayyuma rajulin jahada walada wa huwa yanzuru ilayhi, dukkan mutumin da yayi inkarin ɗansa ga ɗan na kallon sa ya ce shi ba ɗansa ba ne ba, ihtajaba Allahu anhu, shi ma Allah madaukakin sarki zai inkarin sa ranar tashin kiyama, ya ce kai ba bawa na ba ne da yake cancanci rahama. Wa fadahahu, kuma zai masa fallasa ala ru'usil awwalina wal akhirin, a bisa taron na farko da na ƙarshen mutane. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban. Shi wannan dai hadisi ne da'ifi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala man aqarra bi waladihi tarfata aynin falaysa lahu an yanfiyahu.
Wannan ba hadisi ba ne, asar ne daga Umar, Allah ya kare da gare shi. Umar dan Khattab ya ce man aqarra bi waladihi tarfata ayn, dukkan wanda ya tabbatar da cewa wani ɗana ne ko da gurgudan kiftawar ido ne, falaysa lahu an yanfiyahu, daga babu ya sabai zo ce ba ɗana ba ne ba. An fahimta ko? Matakar an haifi ɗa kace nawa ne, kai ko da yana ciki kace wannan cikin nawa ne, daga baya kuma baka yi saka janye ba, ya zama naka kenan. Akhrajahu al-Bayhaqi wa huwa hasanun mawqufun. Wa an Abi Hurairah anna rajulan qala ya Rasulullah inna imra'ati waladat gulaman aswad. Wannan daga Abu Hurairah ne, wani balarabe ya zo wajen manzon Allah ya ce ya manzon Allah inna imra'ati waladat gulaman aswad, matata ta haifo wani jariri baki kirin da shi, ni ko gani fari balarabe. Sai ya shiru bai ce komai ba. Kaga a nan yana jin tsoron kare ce ba nashi ba ne dan a ce za a yi li'ani. Sai ya dabara, labari yake barwa, wallahi abun mamaki matata ta haifo wani yaro baki kirin da shi haka. Wato me yake yanzu ba ta'aridi ba? Shi yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin a babun ta'aridi. Mutumin da ya jirwaye da kamar wanka wajen kore da, shi za a ce yayi li'ani ko ba za a ce yayi ba? Suka ce ba za a ce yayi ba, tun daga fito fili ba sai ƙyale shi haka. Ta'aridi. To lokacin da ya faɗa haka, qala sai manzo Allah ce hallaka min ibilin, shin kana da raƙuma? Qala na'am, ya ce eh ina da raƙuma. Qala sai manzo Allah ce fa ma alwanuha, yaya kalar raƙuman naka suke? Qala humrun, ya ce akwai jajaye cikin su. Qala hal fiha min awraq, daga cikin su akwai baki mai ratsin fari ko baki mai ratsin ruwan ƙasa, shine awraq. An gane ko? Qala na'am, ya ce ƙwarai akwai ƴaƴan raƙuman da zaka ga wato baƙaƙe ne masu ratsin ruwan ƙasa-ƙasa haka, masu ratsi na ƙasa-ƙasa ba baki wulik ba kenan, shine aurak. Kana sai ce fa anna, manzo Allah ce fa anna zalik, to ya aka yi jan raƙumi sai ya haifi wani baki mai ratsin ƙasa-ƙasa a jikinsa, yaya aka yi haka? Da ba ja sai ya haifi ja ba, jar taguwa ba sai ta haifi jan jariri ba shi ma, to ya za a yi ta jar raƙuma ko kuma jan raƙumi ya yi bayi ga raƙuma ta mace kuma a sami ɗan raƙumi wanda yake aurak baƙi mai ratsin fari jikinsa? Fa anna zalika, yaya haka ta faru? Kana sai wannan balarabe ya ce la'allahu naza'ahu irqun, me yiwa wato dangantaka ce ta jashi. Abin nufi a can cikin kakannin kakanninsa na sama an sami mai wannan baki mai ratsin kasa kasa, shi yasa sai yanzu wannan kamar sai ta fito yanzu. Fakala sai manzo Allah sai fala'alla ibnaka hadha, fala'alla ibnaka hadha nazahu irqun, ita shi wannan naka mai yawa can a kakannin kakanninka akwai wani baki, shine sai bakin ya fito yanzu. Abin nufi yanzu mace ce take da miji, duk suna nan su bakaken fata ne yan Afirka, sai kawai ta su balarabe fari sal da shi dan da ne ba ta ba ne ba. To wanda yake ba ta ba ne sai kawo shaidu guda huɗu, in ba ka yi masa bulala ta ba. Kuma shi ma mutum bai sai kore bai ce ba ɗansa ba ne ba. Mai yawa a cikin kakannin sa ko wani balarabe sai kamar ta ɓoye sai yanzu ta fito. Mai yawa a cikin kakannin ita matar akwai wani balarabe sai kamar ta ɓoye sai yanzu ta fito. Ina fata an fahimta. Sai wannan ke nuna alwirasa, ashe ana yin gado, gado na siffar halitta, gado na hali, wato zuciya ko haƙuri, an gane ko? Gado har na sauti, wani lokacin gado har na cutuka. Idan cikin kakannin kakannin ka akwai mai cuta iri kaza, akwai cutar da ake yin gadon ta. Ina fata an fahimta. Dan ga gado kuma na launin fata, kuma wannan cin gado din ta iya yiwa ka ƙi gadar mahaifinka, wato Allah bai kaddara ka gaji mahaifinka ba, bai kaddara ka gaji kakanka ba, sai kakanka na biyu ko na uku ko na huɗu, duk suna iya yiwa. Wani kakanka na biyar na da wata sifa, sai sifa wannan ta ɓuya a cikin dukkan ƴaƴansa da suka biyo bayansa, sai kai da ka zo wanda tsakaninka da shi wajen wata takala biyar ko shida, sai sifa ta fito a jikinka. Ina fata an fahimta. Ashe kenan dan ɗa ya sha bambanci da launin jikinsa na babansa, ba za mu ce ba ɗansa ba ne ba.
Dan ɗa ya sha bambanci tsakanin ta da mahaifiyarsa, ba za mu ce ba da launin sa ya sha bamban, ba za mu ce ba ɗanta ba ne. Dole in dai akwai aure shikenan magana ta kare, alwaladu lil firash wal ahir al hajar. Dole mu ce kawai wannan shine uban wannan yaron, ko da balarabe ne shi ko yanzu gashi nan baki da shi. Ina fata mun fahimta. Sai bayan akwai tuhuma, to wannan ne kuma wani abu zai taso. Yau akwai tuhuma, irin matan da suke zuwa nan gurin su ƙyale mazajensu su tafi Dubai ko su tafi Jidda su je su zauna shekara 4 ko 5, sannan sai su dawo da wani dan balarabe. To ga wannan akwai ne tuhuma, ba za mu ce ta yi zina ba tunda ba mu da shaidu guda huɗu, amma dai akwai tuhuma, miji ba zai iya samun natsuwa ba kan irin wannan. To irin wannan ko dai yayi mula'ana in yana so ya kore dan ya ga tuhuma ta yi ƙarfi, to ko ya ja bakin sa ya shiru, ya tattara ta ya ba ta takarda ya sake ta yi shiru, kada cewa kowa komai, ya banza da ita kawai. Ina fata an fahimta, dan idan yana jin tsoron mula'ana. Shi yasa suke cewa wato shi abin da ya shafi li'ani, akwai lokacin da yake zama wajibi mutum ya li'ani, akwai lokacin da yake zama ja'izi. Me wajibi mutum ya li'ani? Duk mutumin da gashi ya gama ta sikiri da muzu, tana aikata alfasha tsakaninta da wani kamar turmi da taɓarya, bai samu shaidu guda huɗu ba, to wannan suka ce wajibi ne ya yi li'ani dan a tsayar masa da hukunci Allah. Kila li'anin sa ya sa ta tabbatar ta yi itirafi, in ta yi itirafi gaga za mata kisas. An ko ba haka ba, alal aqall li'anin ta zai sa sun rabu kenan shi da ita. Dan bai kamata ba dama a ce kai nagari kuma kana tare da wanda take mutuniyar banza, ko ke ta gari kina tare da wanda yake mutumin banza. Al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Haka Allah fata cikin suratul Nur dangane da kissar Aisha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato at-tayyibuna lit-tayyibat din kenan. Shi gashi annabi at-tayyib, Aisha kuma at-tayyiba, sun dace da juna, sun yi macin da juna. An gane ko? To da saboda haka suka ce wannan kenan. Waɗansu suka ce a'a, ba za mu ce dole ne yi li'ani ba, sai dai mu ce masa lalle ya kamata yi li'ani, amma in yaga ba zai iya yi ba, to abu na biyu da yake dole yayi shine dole ya sake ta. Kare faɗa kowa laifin, sai dai sake ta. Duk mutane su yi su yi, me ya faru, ce ba ruwan sai na sake ta. Ba san ko ba wanda ya zai ce kuma dan me ka saki matarka, cewa wai dole sai ya san labarin. Ba wani alkali ko wani shugaba na musulunci ko wani amir da zai zo ce a kira ka sai kai bayani, babu wannan. Wa fi riwayatin li Muslim wa huwa yu'arridu bi an yanfiyahu. Wato wancan mutum ya ce inna imra'ati waladat gulaman aswad wa huwa yu'arridu bi an yanfiyahu, wato kamar yana jirwaye da kamar wanka wajen ƙoƙarin kore wannan da ya ce ba ɗansa ba ne ba. Haka Muslim ya nuna a cikin riwaya. Wa qala fi akhirih, ya faɗa cikin ƙarshen hadisin, wa lam yurakhis lahu fil intifa'i minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba shi rahusa ba wajen ƙoƙarin ya kore dan nan, sai ya kiyarda. Ya sam baka isa ka kore ba, dan kawai launin ku ya zama daban-daban, ba kana da raƙuma ba suna haihuwar kaza. Ai lokacin za ka tunkiya fara, ragon da ke cikin garken yake bin wannan tunkiyar ko tumakin shi ma fari, amma sai a haita shi sai a haihu wannan tunkiya rabin sa baki rabin sa fari. To daga yana samu? Daga tun cikin kakannin sa na da. Ka'idar kenan. In da mutum ya baka wannan ansar, shi ma haka idan an zo gida aka samu wani haka za a ce shi ma daga can cikin kakannin sa na da. To ina ganin sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko akwai wa barakatuh. Na farko ce kamar mace, to yanzu an yi bayani akan cewa idan mutum ya samu matar suna wannan aiki, ga hanyar da zai wajen li'ani. To ita mace ta samu mijinta yana wannan aiki ba?
Wato mace na iya wa miji li'ani ita ma ko ba za ta yi ba? Warai tana da dama ta je ta kai shi ƙararren alƙali. To duk da haka idan an zo fara shi ne zai fara, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Amma an kuma malaman na ganin wanda ya fara zargi ka'ida shi ne zai fara, domin duk da ayar ta nuna Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisa anna la tallaha alaihi kana wa yadra'una al'azab. Aka fi da wawan ɗin nan la yaktaru tartib, baya nuna dole ga wanda zai fara sannan wani, saboda aka fi ne da wawu ba da summa ba. To amma a hadisi an nuna ba da bi kaza summa kaza. To da haka wannan shine ya jawo tanazu'i cikin cewa miji zai fara ko mace. Waɗansu dai sun tafi akan ka'idar cewa duk wanda yake shine ya fara kai ƙara to shine zai fara kenan. An fahimta ku?
Shi ban mijin da ta samu yana aikata alfasha.
Eh, to tana da shaidu guda huɗu?
Ba ta da shi.
To lokacin da ta faɗa alƙali ba zargi ba ne take kenan?
A yanzu kenan shi ina shi li'ani an hukunta shi ne akan miji da mata. Yanzu idan wani kawai ya samu wani na zina.
Ai kuma wannan matar ce ta ga mijinta yana yi.
To ai ta ba hukunta.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, ya matsayin mutumin da yake da mata kuma amarya ce, sai ya tafi wurin aiki, sai kuma wani uzuri ya dawo da shi, sai ya ga ƙofa a rufe, da ya kwankwasa matar ta buɗe, sai ya ganta da wani, amma dukkan su akwai sura cikin su. Malam, yaya mutumin zai yi? Zai je a yi li'ani ne ko kuma zai ci gaba da mara ita?
Idan ya je aka yi li'ani ai yayi ganganci, tunda bai ga suna aikata wani abu ba. Shi wancan sahabin Uwaymir ai ya gan su ne. Lalle zai ga abin da zai ƙarfafa masa zato, amma zaton yana nan a matsayin sa na zato da ba zai kai daraja ta yaƙini ba. Wancan sahabin shi abin ya kai masa darajar yaƙini, gashi ya gan su suna cikin aikata alfasha. Amma wannan ya shiga, mai yiwa an kulle ƙofar kenan kafin a fara wani abu Allah ya kawo shi. To kaga ba zai ce an yi wani abu.
Shin malam, sahabin da ya yi li'ani da matarsa ɗin an gane cewar waye mai gaskiya a cikin su ko kuma ba a gane ba a hadisin farko?
A hadisin farko ba mu gane ba, ba wani abin da ya nuna mana, don na karanta mana hadisin mun ji.
Assalamu alaikum. Tambaya ce, mace ce a ya ce shi ne ya ya ruɗe shi ya yi zina da matar kawunsa, sai ya tuba, to me zai ce wa kawun nasa?
Kada ya ce masa komai. Da zai ce masa komai. Kada ya ce masa komai. Dukkan mutumin da ya aikata wata alfasha daidai lokacin da ba wanda ya gan shi, malamai suka ce abin da ya fi zama a alagare shi shine ya yi tuba taubatar da suha, ko kotu bai kamata ya kai kanshi ba. An fahimta ko? In mutum ya ga ya kasa samun kwanciyar hankali, yana da ƙarfin imanin da har ya kai kansa kotu don a yi masa haddi, yayi itirafi, shikenan. Amma malamai sun tattauna matsalar inda zai samu tuba taubatan nasuha zai fi masa alkhairi, saboda tsawon kwana din yana da amfani ga mutum na gari. Saboda manzo Allah ya ce khairun nasi man qala umruhu wa hasuna amalu. Kowane minti yana da kimarsa. To idan da zai sami yin tuba taubatan nasuha, sai ta yi masa abin da haddin zai masa. Haddi ya kankare zunubi ne ai. To shi ma tuba taubatan nasuha kuma tana kankare zunubi. A sarrafa kuma an yi kafir an kun sayyi'atikum. Ranar lokacin awannin kuma sai cike gurbi da ayyuka na gari. To wannan zai fi masa. Shine hujjar malamai na cewa da in dai ba wanda ya gane shi sun ce kan shi tuba tsakanin shi da Allah ya fi.
Kuma ya rufa dangin
Kuma ya rufa danginsa asiri, ya rufa matar, haka dai abubuwa da dama dai wanda idan ya faɗe su za su iya lalacewa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. To wancan da aka yi magana nan wanda ya rufe daki da matarsa daga baya ba a samu da suka yi ba. To shi wannan mutum menene hukuncinsa ko me ya kamata a masa?
Sai ya kai shi kotu, alƙali ya masa ta'aziri. Da wani ba zina yayi ba, ba a kama shi da laifin zina ba, amma an kama shi da laifin shiga gida ba da izini ba, har da shiga ɗaki, har da kulle ɗaki. Kaga alƙali sai ya ga wani irin ta'aziri ya dace ya masa. Shi kuma babin ta'aziri an bar shi ne bisa ga ijtihadin alƙali. In ya ga zai masa bulala wadda bata kai ta haddi ba kamar 80 haka ko da 5, sai yi. Sai dai a gaskiya wato maganan bulala ɗin ne tana ma wani abu. Kaga Wajen hukuncin bulalar nan mutane suna ɗaukan yadda hukuncin yake a cikin waɗansu littattafan fiqh, wanda wannan bulalar in dai za a yi ta yadda wannan littattafan suka bayyana ba ta da wani amfani. Domin wai za a riƙe bulalar ne, shi mai yin bulalar na farko kar ya tafe hannunsa haka ta yadda zai raba dantsansa da hamatarsa, a'a, dantsansa haka har zuwa gwiwar hannunsa na makale jikin hamatarsa haka, kuma zai kama bulalar ne a haka, wai a haka sai ya rinka haka wancan haka amma hannu haka a makale wai haka. To shi ne aka tsana fa aka kama wani ya sha giya, za a yi masa bulala 80, aka kawo shi a gaban alƙali, a gaban kotu, aka tara jama'a haka tau haka tau, har aka ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, har aka je 80. Aka gama ya tashi ya kalli alƙali da ya ce an gama, aka ce eh, ya buga bespan sai ya tafi sa. Kaga inda ya yadda ku sosai ba zai wannan tsayar ba. Allah kuwa. To yadda abin yake a sunnar Manzon Allah, akan samu mutum da ya tsaka tsakiya, ba wanda ya fi kowa ƙarfi ba, ba kuma wanda ya fi kowa rago ba, irin tsaka tsakiyar nan. Kuma a samu ita ma bulala tsaka tsakiya wadda ba za ta karya shi ko ta masa targaɗe ba, amma zai ji jiki, kuma ya kauce wa fuska, kuma kar a bar shi ya sa riga mai kauri kamar yadda kuma ba za a kwabe shi ba, da rigarsa a jikinsa madaidaiciyar riga.
Na'am.
To wannan mutumin ya rinka dukansa iya karfinsa, ba wai tsaya zai wani tautar haka ba, ba za a daina barna ba.
Gaskiya ne.
Duka za a masa, lakaɗa masa duka sosai ya ji a jikinsa.
Allah.
Yadda ne zai ji jiki sosai, in ya kama a riƙe shi ma a riƙe shi. Amma kawai riƙe abin nan, kaga ai tun da abin Allah ya saba suna azab,
Gaskiya ne.
wani shahada azaba wa ma ta'ifatun, abin wa Allah ya saba suna azab, fa alaihim nisfu ma al muhsanati min al azab.
Na mu'minin.
To aka za shi akwai wahala kina a cikin sa.
Assalamu alaikum.
Da haka kun ga abin da yake kawo wannan matsalar shine a tsaya ana ta rikici a kan za a yi shari'a, waɗansu kawai malamai za ce ai da malikiya za a yi kaza. Ba shari'a musulunci ba ce ba. Shike nan ka ce za a yi Qur'ani da hadisi, ya zama laifi.
Babu. Malam, ina matsayin a auren da miji ya tuhumi matarsa da laifin zina, amma ta amsa cewa ta yi zinan, amma ta roƙe shi ya yafe mata, sannan ya yafe mata, suka ci gaba da zaman auren su. Shin auren yana nan ko kuma baya nan?
Ai dama daga yin zinarta ba shi ke nuna aure ya mutu ba, sai dai shi ne in dai ba ya da tabbas ɗin ta daina, to ci gaba da zama da ita ya zama shirme kenan ta tare da shi. An fahimta ko? Dan baka zama da wanda ka san mai barna ne yana saba Allah, kai ma kana tarayya cikin wannan zunubin in ka sani. Duk wanda ta san mijinta yana aikata zina kuma take tare da shi, to tana da wani rabo na zunubin wannan.
Subhanallah.
Duk wanda ya san matarsa tana yi kuma yake tare da ita, to yana da wani rabo na wannan zunubin, don ya zama da yus kenan shi mijin. Da yus kuma manzo Allah ce la yadkhulul janna.
Subhanallah.
To saboda haka sai a kiyaye wannan sosai sosai. Mutum zai zama ya ɗauki mataki ne sosai a matsayinsa na namiji.
Malam, ya tsaya kan zina ne kawai.
Mai
Wannan a wannan barna.
alfasha kowace iri ce inda ta kai matsayin kaba'ira ya kamata miji ya abin nan, sai dai zina din ya fi zubar da mutunci sama da wasu ababai masu yawa. A kamar yanzu mace ta san mijinta mashayi ne, shi gaba da zama da shi ba da amfani. Ko ta san baya sallah kwata kwata, ko shi ya san ba ta sallah, duk wannan rabuwa ake. Fatawar manyan malamai za su ga kawai a rabu, dan ba a wasa da addini fa.
Gaskiya ne.
Wasu waɗansu mutanen mu sai su ɗauka shi auren ya fi addinin gaba ɗaya, ba su ɗauka shi aure ɗin wani ɓangare ne cikin addini ba, shi auren gaba ɗaya ya fi addini. Musamman idan har haihu to shikenan babu yadda za a yi. Miji ya yi zina ya sha giya, wani ma ya nemi maza ya yi barna sa, kuma duk matar da za sani kuma dangin ta ma sun sani, sai ta wai ayya za a an haihu, ba za a zuwa mutu ba.
Tabbas.
A je a yi bayani gobe kiyama.
Ai shi ke barnan ma ba a tuna komai ma.
Kwarai da gaske.
In shi ke barna ma ba ta kuma.
An san komai yana yi, komai ko cuta yana yi ma ko a jiki.
To wannan yana daga cikin abin da yake lalata al'umma. Ba komai sa Allah ya tsina banu Isra'ila ba sai wannan la'anta da duk aka yi wa banu Isra'ilawa, wannan shine laifin. Kai abin da ma bai kai wannan ba fa, dan manzo Allah ya bayyana cikin hadisi, hadisin da ka iya fassara wannan lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam da shi. Yace yadda banu Isra'ilawa suke shine, za ga mutum ya san dan uwansa ko abokinsa yana aikata wata alfasha, zai ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah ka daina.
Ce gobe ya ci gaba da yi, amma kuma bai hana ya zauna ya su ci abinci tare ba, ko su sha wani abin sha tare, ko a gansu tare suna yawo. Jibi sai ki ta wani kan tsoron Allah ka daina, ya ki dainawa, kuma gobe a ganku kuna tare. Kaga kana faɗa din ma kenan fa. Yanzu me laifin da suka yi a nan gurin da ba su yanke alaka tsakaninsu da su ba? To shine manzo Allah ce fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd. Sai Allah ya ɗauki zukatansu ya maka da juna, sannan ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Irin yau da muke ciki na yanzu, ƙawa ta san ƙawarta tana alfasha, ba za ta hana ta ba. Kani ya san wansa na alfasha, ba zai hana sa ba. Uba ya san ƴaƴansa ko ɗansa yana yi, ba zai hana shi ba. Miji ya san mace tana yi, mace ta san miji na yi, kowa na ya san ɗan uwansa na barna, amma ba zai hana shi ba. Sai a yi taiwa juna kara, wata kara ta babu gaira babu dalili, mara amfani. Abinda mai anar ya faɗa ya ce ai la yakuna fasikan fa yajibu hijranu, yajibu fa ya ce yajibu hijranu.
Hijira ne.
Ai ba wani istisna'in cewa in dan uwanka ne ko uwanka ne ko in kaninka ne ko mawaye, inda aka yi masa wa'azi, ko musamman waɗanda suka fi kowa haɗari a cikin masu alfasha, al-mujahiruna bil ma'asi. Dan manzo Allah ce dukkan al'umma ta ana sa musu rahama illa al-mujahiruna, sai masu fito da alfasha a sarari ana ganin su suna yi, ba sa jin kunyar kowa, saboda su kawai su suna cin gashin kansu ne, ba wanda ya sai su koya hana su. Al-mujahiruna bil ma'asi kenan. Wanda ya koya alfasharsa ya ɓoye, akwai wani ɓangare na takawa ta tare da shi wanda watan wata rana zai ta sa shi ya daina. Amma wanda ya fito fili yana yi, bayan shi yayi kuma yana ba mutane darasi cewa ku ci gaba da yi, to sai ya ɗauki zunubinsa da zunubin adadin wanda suka gan shi suka yi koyi da shi.
Subhanallah.
Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Haka Allah faɗa a sarari. Saboda haka wannan ya kamata lallai mu shiga taitaye mu. Wannan rashin inkari din shi ya jawo wa banu Isra'ilawa aka la'ance su, kuma shi yake jawo rushewar kowace irin al'umma a duniya, da sunan yanci, da sunan kai ya waye, da sunan zaman zamani, ba wanda ya sayawa kowa magana. Wannan shi ya lalata mana tarbiyya, shi ne kuma ya lalata mana tattalin arziki, kuma shi ne ya lalata mana siyasa, shi ya lalata mana dukkan komai namu. Kuma sai mun koma daɗin nan da muke rainawa, muke ganin gidadanci ne, sai mun koma wannan rayuwar, sannan al'amuran mu za su gyaru. Duk wani ɗan shekara 30 zuwa abin da ya wuce 30 a cikin mu nan gurin zai iya tuna cewa ya taɓa yin laifi yana yaro, kanin babansa ya kama shi ya masa bulala, ko wan babansa ko makwabcinsu, ba dangi iya babu na ba.
Tabbas. Wallahi.
Mutum ɗaya dattijo a unguwa sai haɗa yaran unguwar ya musu ɗan banzan duka, ba wanda ke komai.
Wallahi.
Amma yau kanin ka uwa ɗaya uba ɗaya, idan yaron sa yi laifi ka ce za ka yi masa bulala, sai uwar yaron ta fito a gaban kanin ka ta zazzage ka, ta ce bari sai ka haifa naka kai, kuma kanin ba zai ce komai ba.
Kai, subhanallah.
Mai imani shine zai ce to ai wannan sai dai kai haƙuri, mata sai haƙuri. Kaga zama ne ake na ƙarya, zaman boko, zama na nasara.
Mm.
Ko su mutanen musu ba sa iya gane tsakanin boko da ma'anan al'adan bature ta cikiyanci da rashin kunya da fitsara, da kuma boko a matsayinsa na ilimi. Wanda mutum ya yi boko sai ya ɗauko al'adan nasara sai ya sa a gidansa, shi kenan yana ganin kuma ya waye. Ka zama ɗan ƙauye baka sani ba, domin duk mai koyo a wurin wani ɗan ƙauye kenan ba gidaje. Kai ya kamata a koya a wurin ka, kai musulmi mai shi, shi wancan baya da shi, faki da shi ne la yutihi. To amma mutane ba za su gane wannan ba. Saboda haka wannan tsarin na tarbiyya irin na da sai an farfado da shi, an dawo da shi. Kuma da duk wanda ya zo unguwa, kowa ta shi ƙasar Hausa ya san wannan, duk wanda ya yi bako a unguwa sai ya kai shi wurin mai unguwa. Ya an zo masallaci ko wasu zawar za a gan shi a ce ai bakon gidan wani ne. Amma sai mutum ya zo unguwa ya kama gida ko ya saya ko ya yi haya ya kulle gidan ba kowa a ciki, ya zo ya fita, shi da wance shi da wane, me suke yi, kisan kai suke yi, yanke kawuna suke, ba wanda su ne kuma ba wanda ya zai tambaya. Yanci na shirme kenan. Shi bambanci tsakanin yanci a musulunci daban da yanci a arnanci. Yanci a musulunci yana da ka'ida da sharuɗa. Yanci a arnanci kuma sai aka bar shi babu ka'ida. To shi kuma ka'idar ɗan adam in dai kace ka ba shi cikakken yanci, to a cikin cikakken yanci din Akwai tauye wa sauran mutane yanci. Shi kadai ne zai samu dubban jama'a su rasa nasu. Misali, wani zai ga yanci ne shi a matsayinsa na wani saurayi mai ji da isa, babansa kaza ne, ya zo sai katuwar rediyo da manya-manyan speaker ya danna irin kaɗe-kaɗen na kasan Turai da sunan ne in kana makwataka da shi ba za ka iya barci ba, wai kuma yancin dan adam ne. To dan Allah, shi kaɗai ne dan adam ko kai ba dan adam ba ne da kake makwataka da shi? Kai ba ka da yancin a barka kai barci? Kai ba ka da yancin a barka kai salati da istighfari? Sai shi a bashi yanci ya shike shi yanzu mai yanci ne? Shi yasa kaga da su wannan yancin yanzu ba a shekara a America sai wani ya ɗauki bindiga ya zuba albarushi ya shiga makaranta sakandare ya harbe kowa. Yanci, yanci ya zama arnanci kenan.
Wanda suka san tsarin kiyama a can kasan Turai ba hali wani ya buɗe maganin rediyo ɗan uwansa yana dama su.
To ai su mutanen mu dama jemage suke yi. Shi jemage ya fita daga cikin dangin tsuntsaye kuma bai shiga cikin dabbobi ba, domin dangin tsuntsaye suna da fufuke suna tashi sama. Jemage ya tarayya da su a wannan, amma su kuma tsuntsaye ba su da haƙori, jemage ne. Dabbobi na kasan su ne suke da haƙori, to amma su ba su da fufuken sama. To shi sa shi jemage shi zama tsaka tsakiya. To shi ne abin da mutanen mu suka yi, wato da suka koyi abin nan ɗin bature ɗin, a maimakon abu mai kyau da za su ɗauka wanda zai amfani sa a rayuwa su riƙe shi su yi amfani da shi, galibi ba shi ake ɗauka ba, sai a ɗauko na shirme, sai a zo a yi ta yi da sunan yanci da sunan wayewar kai. To wannan kuma sai a hankali.
Assalamu alaikum. Malam, ina son a ja hankalin yan uwa ɗalibai domin akwai masu cewa wai abin nan maznaciya, abin nan karuwa in ta tuba ba za ta yi istibra'i ba, wai babu hadisi.
Eh?
Wai karuwan ta tuba ba za ta yi istibra'i, wai babu hadisi.
Su ne zai su gan shi ba. Bai kamata mutum kawai ya ce babu ba. Ina da za mu karanta babin idda da istibra'i nan gaba kaɗan cikin nan za mu gan shi. Shi ne ma abin da zai biyo baya ko? To sai babu hadisi kan wannan, ai sun faɗa ne dai kawai. Akwai hadisi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar a cikin karatun da muka yi, ka yi bayanin kan cewa misali idan mutum ya ga matansa tana zina da wani, yana iya sauwaƙe ma kansa ya sake ta kawai ba tare da ya faɗa ma kowa ba. To idan Allah ya kaddara wannan saduwan da suka yi da wancan ɗin aka samu ɗa, wa za a jingina ma ɗan?
An yi wannan turan nan.
Yawa. Wa ka tambaya nan wurin babu kan tashi.
Idan mutum ya saki matarsa tana cikin idda, ciki ya bayyana, na waye? Nasa ne.
Ba dama ya inkarin ɗin.
Yanzu zai iya yin inkari in ya samu tabbas din ba nashi ba ne. Kaga maganin ya ɓoye babu, sai ya je ya li'ani.
Yawa.
Sai mu koma kan hukuncin malamai da suka ce in ka samu tabbas juna biyun nan ba naka ba ne, to karɓar shi ma kuma ya zama zunubi kenan. To babu yadda zaka ka korewa kanka sai in kana da shaidu guda huɗu ko li'ani. A nan sai li'ani ya zama mai wajibi. Dan ya zaka ka riƙe ɗan da ba naka ba, ka ci gaba da tarbiyyantarsa a matsayin naka, ka sa waɗansu hukunce-hukunce su ginu na cin gado da haramcin auratayya tsakanin shi da sauran 'ya'yanka, da kuma wajibcin sada zumunci tsakaninsu, bayan kuma ba ɗan gidan ba ne ba. A nan sai zama wajibi kenan mutum ya yi li'ani kenan, kamar da waɗansu malamai suka nuna.
Cewa idan abin da mutum ya tabbatar da cewa ciki ba nasa ba ne kuma bai yi li'ani ba, wannan cikin za ta gaje shi kenan?
In dai bai li'ani ba kayan nashi ne, dole shi zai karɓa.
To wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in baka san sunan mutum ba, to sai ka kira shi da suna, sai ka kira shi da wani Abdullahi. In haka ne to malam a taimaka mana ko da wani littafi.
Kamar ya wani Abdullahi?
Kamar misali ga wani sunansa Isa, ba san sunan mahaifinsa ba, ya ce Isa Abdullahi.
To ban san wannan hadisin ba gaskiya. Kila akwai ne ban sani ba. Abin da nake tafiya da shi a doron ayar Qur'ani a wannan matsala, Allah ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Dole da baka san sunan baban ka ba ce dole sai ka sani ba, sai ka ce akhi fillah, dan uwana a musulunci. Ba dole ba ne sai ka ambace shi, sai ka ce wani dan uwana na musulunci. Shikenan, haka Allah ya rubuta cikin Alqur'ani. Amma wancan hadisi naka ban sani ba, ban san shi ba, wallahi a'lam.
Malam, tambaya na ƙarshe sai ni da nake sai da kaya, sai wani ya zo sai masa ₦100, wani kuma ya zo sai masa ₦100, 150. Waya cikin wannan kasuwancin ma babu adalci a ciki?
Waye ce babu adalci? Duk wanda ce babu adalci sai baka hujja. Ba wanda ya ce wajen zaka sayar da haja a kasuwa sai ka sayar da ita kan farashi ɗaya. An gane ko? Kana dama ka sayarwa da wannan 150, wancan ka sayar masa 200, wani ya zama ka sayar masa 90. Ganin damar ka ce hajar ka ce, ba kayyade maka iyakacin ribar da zaka ci maka ƙarƙashin shari'a. To amma ce ka zanto mai tausayi da jin kai. Shi yasa ma da aka yi tsadar farashin kaya a Madina, waɗansu suka je wurin manzon Allah suka ce ya kamata ya kayyade farashi. Manzon Allah ce inna Allah huwal musa'ir. Mun karanta hadisin a nan kun ya ce Allah ke kayyade farashi ba ni ba. To amma dan sama da suka ce sai fa in an ga akwai lalacewa da taɓarɓarewar halayen 'yan kasuwa, to gwamnati na da dama ta farlanta price control, wato ai at-tas'ir, sanya farashi kayyadajje ga dukkan mudun gero ko na shinkafa ko kilo na gero ko na shinkafa ko na gishiri ko na suga, dan saboda maslaha in mutane sun lalace da yawa. Amma in mutane na takawa ba a yin wannan. Wa alaikum salam.
Malam, an tabbatar cewa idan mace ta yi zina, ɗan a shar'ance namijin da take tare da shi. To shin idan ta samu kuma misali ta samu mace a wannan cikin, shi wancan wanda aka tabbatar ya mata wannan cikin zai iya auren wannan ƴar?
Me kawo wannan matsalar yanzu? Bari sai in ta faru ka zo ka tambaya. In ta faru sai ka zo ka tambaya. Sai mu ga da Hanafiya zama maka ko da Shafi'iyya, dan su suke da rigima akan wannan matsalar. Mutum a ce ya yi fasikanci da mace sai ta haihu kuma ta haifi iya mace, tunda ba ɗansa ba ne, wai ya halatta daga baya je ya auri wannan ya dan ko bai halatta ba? Shafi'i yana ganin innal halala la innal harama la yuharrimu al halal, innal haram la yuharrimu al halal. To wannan matsala ce ta rikici, amma dai tunda bata faru ba ba zan faɗa ba. Sai in ta faru tabbas. Yanzu kana tsammanin inda za ta faru ya za a yi, shine tambayar ka. Rannan na ce da ku zihari miji ne ke wa mace zihari, ko a lokacin da makaranta babin zihari, don nasi ya ce wanda zai zahiruna min nisa'ihim. Jiya ne ko da safe ina nazarin cikin wani littafi na Sheikhul Islam cikin Majmu'ul Fatawa, sai ga ya kawo matsalan mace ma tana iya wa miji zihari. To amma bayanin haka ya kawo shi a taƙaice ba tare da ya kafa masa dalilai da hujjoji ba waɗanda za su abin nan. Na faɗi wannan dan saboda amanar ilimi. An fahimta ko? Ma ci gaba da bincike wata rana mu ga dalilin da ya dogara da shi. Amma dai ya nuna in mace ta yi zihari ita ma ta ce da mijinta kai ɗin nan kamar ubana ne, to ma'ana sai ta yi ne, sai ta yi kafara ɗin nan, kamar yadda in shi ne faɗa zai kafara. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa. To sai mu dakata haka, gobe idan Allah ya kai mu tafsir da za a yi. Amma yanzu za mu amfana da lokacin daga nan har zuwa lokacin da za a yi isha'i a da abin da ya sauƙaƙa na tambayoyi, tun daga shi Allah ya kawo mana Malam Abdul Wahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Aka muka Allah a madadin su barka da zuwa. Saboda haka duk wanda yake da tambaya ko cikin karatuttukan da muke na yau da kullum ko waɗansu al'amura daban dai wanda za su iya amfanar da mu don mu amfana da lokacin har kafin nan zuwa lokacin da za a tashi. Kuma galibi wani lokaci tambaya takan binciko wani sashi na karatu wanda yin a littafi za a bi shi sai a daɗe ba a je kansa ba. Da haka sai mu amfana da lokacin wajen tambayoyin da muka san masu fa'ida ne da muhimmanci. Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan makallahu nakan ji aka ce za a yi tawassuli da za a ce don alfarman manzon Allah ba. Ko akwai wani dalili ne akan haka?
Ya ce yakan ji akan ce ba za a yi tawassali a ce dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Shin ko akwai wani dalili akan haka?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئة أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yadda malam ya yi bayani haka abubuwan suke da ya kamata. Jiya muna tare da 'yan uwanmu Wanda wannan yanwantakan ya fi yanwantakan wanda ake na jini. Ba abin da yake fi a duniyan nan cewa ƙauna a juna, kuma wannan ƙauna ya zama dan Allah. Wannan shine abin da yake kasancewa mutum imoni rayuwarsa duniya da lahira. Ko mu'amalan duniya ne aka samu soyayya a kai, shi ga abin ya dawama. Amma duk kaunan da za a yi ya dace da kaunan yanwantaka musulunci ne, to wallahi wannan shine abin da Allah yake so. Dan hadisi Muslim, manzo Allah ya ce la tuminu hatta tahabu. Imani ɗaya daga cikin ku ba zai cika cikin imani ba shi an su juna. Soyayyen juna tilas ne a cikin musulunci. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ce ta a ba ku maganin da zai sabbaba ƙauna a tsakaninku. Me maganin nan? Ya ce hafshu salamu bainakum, ku yawaita yin salama a junanku. Ko mutum ya yi kika daga masa salama shi kaga ya saki. To magunguna suna nan wanda ke kawo yawantaka, amma kiyaye da adawa da rashin fahimta, wannan yana kawo na cutan zuciya da hawa-hawan gini da rashin jin daɗi a rayuwa da lahira. Amma duk koyaushe mutum ya saki da danwansa, ya gan kuskurensa kuma ya masa tambihi akan lutufi da rahama, shine yan wantaka. Allah ubangijin da ya hada mu a nan masjidin masallacin, Allah ya hada mu ranar tashin kiyama cikin inuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tambaya wa tambaya ne mai muhimmanci, kuma Allah ya da Allah ya kada ma Jafar yana lekawa ko yaushe. Shi tauhid baki ɗaya ba abin da aka nago tauhidi shi cikin littafin Allah. A cikin littafin Allah ka ɗauki tauhidi da tsantsan hadisin sahihi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi tambaya dan wana ke cewa ba a yi tawassuli da bijahi Muhammad ko mai alfarma ko?
Eh,
Eh, wai na neman dalili. Addini ina suka gane addini, abin da ake kira addini akwai abin da ake kira ibada. Duk abin da zaka yi ibada, ba yin da zaka yi wannan ibadan ka yi shi shi an ci ka yi. Duk ibada baki ɗaya shi an ci da ka yi tawqifiya ce. Ijma malamai sun ce ibada duk abin da zaka bauta ma Allah a wajen ibadatun mahba, wanda tsantsan ibada ne, kaula ne ko fi'ila ne, lalle ne shi Allah ya ci kai kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai mu'amala wanda ibada ce amma baka saki kaifiyansa, amma ka yi daidai da zai zama yarda Allah. To wannan ana kira mu'amala. To wannan mu'amala ikan saba kowane mutum da garinsa yadda yake shukawa, ko wanda zancen zaka ne, ko ikan kai garin mutum da yadda kuɗinsa daban ne, kuma da zumunci da irin waɗannan abubuwa wanda ana kira mu'amala. To amma tawassuli ibada ce. Saboda haka kai zan tambaya, tun da ka karanta hadisi, ka taba ganin hadisi wanda ya tabbata ya ce tawassuli da alfarma? Babu ita. Amma kasancewa tawassuli shari'a kawo shi yadda za a yi tawassuli. Tawassuli farko shine bi asma'illahi husna, ka amfani da sunayen Allah, don Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani, ya ce Allah yana da sunaye kyawawa wanda ku kira shi da waɗannan sunayen kyawawa. Haka Allah ya nasanta. Kuma ban da wannan, shi ban da sunayen Allah za a yi tawassuli da ƙaunar shugaban talikai. Kaunar shugaban talikai ibada ne. Duk mutum da baya ƙaunar manzan Allah, sakamakonsa shine shigan wuta. Ba yanda za a yi shi sai ba da halal halal dandanin Allah wani imani shine son Allah da son manzonsa da yanwantaka na musulunci. Saboda a nan wurin ba yanda za a yi a samu halawatul imani shi an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzon Allah ya ce a yi tawassul da kyakkyawan aikin ku. Ashe nan wurin ka ce Allah Ubangiji ka bani don ƙaunar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ya yi ne kuma kai abu kirki, amma ka ce alfarma manzo Allah in ka yake da alfarman kuma ka fara ba ina da shi alfarma yana zandara, amma gaya masa karai ba ka yi ibada ba. Ba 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 manzo Allah yana da alfarma, amma ba ka yi wani ibada a ciki ba. Allah kuma yana ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu. Kai ne kai aiki a nan labari ka bayar, don ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, rasul ne, labari ka bayar. Amma yayin da kake ce manzon Allah ka ce sallallahu alaihi wasallam ya zama me? Aiwa. Yayin da kake ƙauna manzo Allah ya zama me? To waɗannan shine ibada, tawassul ibada ne, don me zaka mai da shi ba labari? Allah ka bani dan alfarma, alfarman to me kake ga Ubangiji? Me kai tawassula kai? Alfarman ina nan, in na kayi me kai ke na labari ka bayar ko? To ba kai komai ba. Allah ka bani don ƙauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu manzon Allah ya ce ayi tawassul da ibadan kyakkyawan aiki, kowa kuma kan da lisaf riyadu salihina cewa ga bayi Allah da wani fici ne same su, manzo Allah ya ba da labari cewa ko yi tawassul da kyakkyawan aikinsa. Wannan shine daidai. Aiki ne manzana ce ike da faɗi. Saboda haka tawassuli bijahi da tawassuli da menene hadisai sun zo, amma hadisai ne da'ifai. Kuma wanda yayi wannan karkace yayi shirka, shi da yayi bid'a, ba shirka ba ne, yayi bid'a, bai kawo ibadan da sahabbai suka kawo ba ko nassin Qur'ani ya kawo, ka ce wannan abun bid'a ce. Bid'a daban, shirka kuma daban. Na fata ku gano, duk wanda ya ce Allah ka bani don bijahi Muhammad ka ce yayi shirka, kai ne mushriki, shi ba mushriki ba. Ka ce ka kiro sabo abu wanda baya cika addini, saboda ka yi mangana manzali na da jaha, amma ba haka aka yi ibadan ba, haka aka koya maka ba, sai ka daina. Na fata an gane wannan abu yana da faɗi, tawassuli yana da faɗi. Ina ji malam da yana yi da kowa nan wannan tawassuli ina bayyana maku, amma mun gane ci tambayoyi suna da yawa. In ba aka tawassuli yana buƙatar lecture tsantsa. Allah ya samu dace.
Abin da tawassuli yake nufi dama shine kamun kafa, wato don ƙara fito da abin fili, kamun kafa. Mutum yana da buƙata wurin Ubangiji, yana bukatansa ta biya, to sai ya kama kafa da wani abu dan cimma wannan buƙata tashi. Kamar ya Ubangiji, domin sunayenka masu tsarki da siffo.
Sanarwa na wa'azi yau a unguwar Jaki insha Allah bayan sallar isha'i ɗin nan. Malam, tambaya na farko ce kamar mace, to yanzu an yi bayani akan cewa idan mutum ya samu matar suna wannan aiki ga hanyar da zai wajen li'ani. To ita mace ta samu mijinta yana wannan aiki ba,